Kuna sauraron labari mai daɗi daga tashar marubuciya Azizat Hamza. Ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ku riƙa sani idan mun ɗaura sabon bidiyo.
Kashi na 29 Z. Lokacin da Amir da Ma'azu suka kawo min saƙon Jalal, ina kwance a kan gado na yi rubda ciki na saka filo a ta cikina. Kaka, meye a ciki? Na tambaya don ita ta karɓi ledan. Ita ta kira min yaran ma don ruwa ya hana su shigowa sashen mu su ci tuwon dare. Na ɗan matso da kaina bakin gado ina kallon abin da kaka ke fitarwa. Ta fito da gwangwanin Milo, madara, subhanallahi. Na tashi da sauri na sauka daga gadon na ɗau pack ɗin Always da kaka ta fitar na mayar cikin ledar. Kaka, a gaban yaran nan fa. Ku wuce ku tafi, na fatattake su. Wato so suke su ga abin da aka kawo su kai wa iyayensu gulma. Sai da yaran suka fita sannan na ɗau ledar na hau gado da shi. Da wayar hannuna na dinga haska ledar ina duba kayan ciki. Kaka tana min tsiya wai idan akwai kaza in fito da shi za ta ci, wai ango ya iya dubiya, ni dai ban kula ta ba. Uban wa ya ce masa ya siyo min pad har kala uku? Uban wa ma ya ce masa ya siya mini pad? Haba don Allah. Sauran kayan da ke ciki kayan shayi ne, madara, Bournvita da Milo, manyan slice bread guda biyu sai wani packet na dabino. Uban wa ya faɗa masa idan ina period ina iya cin abinci? Sai kuma wata zuciyar ta ce mini, ba Ziyada, it means he cares. He cares about me. Sai na ji na yafe masa laifin siyo mini pad da ya yi. Yau Jalal ya nuna damuwa a kaina tun a cikin mota da ciwon mara ya sa ni a gaba, na ga ya rikice da halin da nake ciki har da shiga cikin ruwa ya siyo min pain reliever. He cares. Amma kuma da farko ya bani haushi ai. Nufinsa bai san me mace take nufi ba idan tana ciwon ciki ta buƙaci shan pain reliever. Wata zuciyar ta ce, kila baturiyar matarsa ba ta yi. And maybe Janan ma baya mata haka, amma duk da haka ai ya kamata a ce ya sani tunda shi ba yaro ba ne. Sai wajen 10 saura na dare da aka gama ruwan sama sannan saka ruwan zafi a gas na je na yi wanka. Anty bata iso ba, amma ba mamaki ta min saukar tsakar dare ko asuba. Bayan na yi wanka sai na yi alwala na zo na gabatar da sallolin da suka wuce ni. Abincin da na zo da shi ma ba iya ci na yi ba, kaka ce ta ci, sauran kuma ta adana sai da safe. Kiran Jalal ne ya tashe ni da sassafe bayan asuba. Na yi mamaki da na ga period ɗina bai zo cikin dare ba. Lokacin da na ɗau wayar sai ya min ya jiki, na ce masa da sauƙi. Ki zauna a gida ki huta. Zan kira Jide na faɗa masa sai next week za ki ci gaba da aikin. Amma fa yau ne ƙarshe kuma ba jimawa za a yi ba. Ziyada, ya kira sunana da serious voice. Iya abin da kuka ɗauka ya isa. Daga baya idan akwai buƙatar hakan sai ku ci gaba. To na ji, na faɗa a hankali. Kin ga abin da na tura miki jiya? Ni dan Allah ka daina saka ni jin kunyar ka, kuma kawai sai ka je ka siyo abin da ba a saka ka ba, ce maka aka yi ba ni da shi ne. Sautin murmushinsa na ji kafin ya ce, ki duba WhatsApp ɗinki. Na cire wayar daga kunnena, na kunna data na shiga WhatsApp. Ki duba videos ɗin nan da kyau and please take care of yourself, kin ji? Rufe bakina na yi ina girgiza kai, na fara scrolling videos da articles da Jalal ya tura mini duk akan abubuwan da mace za ta yi idan tana ciwon cikin period ne, har da tutorial na yadda za ta riƙa compressing cikinta da ruwan zafi. Lallai kam, to an gaya masa ban san duka waɗannan ba ne? Ya wani kama ya cika min waya da tarin videos da rubutu. Ina ma nake da lokacin karanta waɗannan articles ɗin akan period cramps? Abin da tun sama da shekara 10 ake fama da shi kam ai na san ya nake managing abuna. Na tashi daga inda nake kwance, muna da class guda ɗaya yau da safe. Tunda an ce ba zan ƙarasa aikin shooting content ba, zan je class ɗin kawai. Sannan dama ina so na je na ga project supervisor na don har yanzu bai approving min topic ba. Cikin kayan tea da Jalal ya aiko jiya, na haɗa tea mai kauri babu shiga na sha. Na sha pain reliever guda biyu na saka sauran a jaka. Da shiri na na fito in case Aunty Red ta kawo mini ziyara ina cikin school. Na sake saka extra pad a jaka just in case. Kun san dai wannan abin shegen abu ne, yana iya baka mamaki a koda yaushe. Na yi sallama da kaka na fito zan wuce school. Ina cikin tafiya na ji muryan yaro na kira na. Adaziya, Adaziya! Na juya na ga Faruk ne ɗan Baffa Zakari. Wai ki je, Baba Babba yana kiran ki. Baba Babba, Baffa Lawalli kenan. Haka yawanci 'yan yara yaran gidan ke kiransa. Na ja ƙaramar tsaki Don na san sai ya ɓata min lokaci, na wuce sashen su. Dan waken siyarwa na ga ɗaya daga cikin matansa tana yi, ko yaushe ma aka fara a gidan ne ban sani ba. Ina Ziyadatun take ne? Baffa Lawalli ya faɗa yana leƙo kai daga ƙofar ɗakinsa. Ga ta nan zuwa, ‘yarsa Ummiyu ta faɗa. Ina kwana baba? Na gaishe shi lokacin da na shiga ɗakinsa. Lafiya, ya amsa fuskarsa babu fara'a. Gobe wakilan yaron nan Jalal za su zo. A yadda muka tsara za su kawo sadaki ne da abubuwan da ake buƙata na al'ada sai a saka rana. Ya ɗaga murya ya ce, amma ni ban gane alƙiblar mutumin da kika kawo mana ba. Didish. Wani irin magana ne wannan, ana gobe Asabar wakilan Jalal za su zo don Allah. Yaron nan har ofis ɗinsa na je, na yi masa wata magana mai mahimmanci, amma duk sadda na kira shi baya ɗaukar wayata. Haka yake so mu bashi ke bayan bai san darajar iyayenki ba? Ya subhanallahi, ba dai kuɗi ya je roƙon Jalal ba. Shi yasa na yi mamaki da ranar Jalal ya tambaye ni ko akwai kuɗin da Alhaji Rabi'u, kamar yadda yake kiran Alhaji Nafi'u, yake bi na. Na faɗa masa babu, amma kamar ya ce yana bin su Baffa Lawalli kuɗi masu yawa, kusan 500,000. Bai ce komai ba bayan na masa bayanin, ni ma kuma ban kawo komai a kai ba. Alhaji Nafi'u mutumin nan hannunsa a buɗe yake, alkhairi kan alkhairi idan ya zo gidan nan, amma shi wannan sai dai ya barka da 5,000 kuɗin mota. Uban me 5,000 za ta mini? Gashi zai zo gidan nan yana cikin mota, ba zai sauko ya zo ya gaishe da mutane ba, amma ya iya kiran yara ya saka su kwaso mishi leda su kai mai cikin gida. To, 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 wato har an masa gulman abin da ya faru jiya. To ma wai fi sabilillahi ana cikin ruwan zai ce a kira masa mutanen gidan zai gaishe su ne? Babu kowa fa a waje sanda ya kawo ni gida jiya saboda ruwa. Ko ce masa aka yi ke kaɗai ce a gidan, baki faɗa masa kina da ƙanne ba ne? Duka yaran gidan nan ƙannenki ne fa. Ke ce babba a cikin yara mata a gidan nan. Na yi shiru ina danna maganar da ke taho mini. Ko ba ke ce babba ba? Ni ce, na faɗa a hankali. Ya ɗan yi shiru yana sosa kansa sai kuma ya ce, yanzu dai nawa kuka yi da shi zai kawo sadaki? Nawa muka yi da shi zai kawo sadaki kuma? Abin ciniki ne? Baba, na bar shi ne ya kawo abin da ya sawwaƙa, na faɗa ina kallon fuskarsa. Mutumin nan da ya rantse sai ya kunyata gidanmu a wajen Jalal. Allah ya sa kar ya yi abin kunya a gaban mutanen da za su zo gobe. Gashi 'yan uwan Jalal manyan mutane ne. Abin da ya sawwaƙa kuma? Ke baki san kina da damar da zaki faɗi adadin kuɗi ko dukiyar da kike so a matsayin sadaki ba ne? Idan ma baki sani ba, shi mai arziki ne. Don haka tun yau ki faɗa masa gobe fa sadakinki kada ya gaza miliyan 1. Kina ji na? Dariya ne ya taho mini. Yo maganarsa ai abar dariya ce. Haka kawai sai na kira Jalal na ce hello Jalal, wai in ji yayan babana kada ku kawo sadaki ƙasa da naira miliyan 1? Kina ji na dai, ya sake maimaitawa. Na ji baba, zan wuce makaranta. Na miƙe tun ma kafin ya sake ɓaro wata maganar da zai sa na ɗora masa ashar. Na ga alama idan ban masa hakan ba, ba zai fita a harkata ba. Dama na san saboda ya ga Jalal ya fi Alhaji Nafi'u kuɗi ne ya saka shi haƙura da batun Alhaji Nafi'u. To yanzu kuma ya je ya yi wa Jalal maula bai kula shi ba, shine yake cewa Alhaji Nafi'u ya fi Jalal alkhairi. Na fito daga sashen mu raina a ɓace, da ɓacin rai na isa school. Ban san wace tsiyar Baffa Lawalli zai kawo ba idan wakilan Jalal suka zo gobe. Duk da dai Baffa Adamu ne zai jagoranci zaman, amma ina tsoron abin da kwaɗayayyen tsohon nan zai iya yi. Ku ji fa, wai na ce kada a kawo sadaki ƙasa da miliyan 1. A'a, su siyar da ni kawai na san cewa aurena da Jalal shi zai kawo masa ƙarshen talauci. A da na yi niyyar yau zan faɗa wa Fati za a kawo sadaki na, sai kawai na fasa. Gara na bari idan an kawo ɗin komai ya tafi lafiya sai na faɗa mata. Kai, ciki bai karɓi Fati ba, gaba ɗaya sai wasu ƙuraje fuskar ta yake, ga wani baƙi da ta yi, duk wani gayun Fati babu shi yanzu. Tunda muka yi resuming school ma manyan hijabai da jilbab take sakawa ta shigo school, fuskar ta fayau, wani lokacin komai babu. Dama an ce ciki yana saka wasu matan ƙazanta, har ji nake ana cewa wasu matan idan suna laulayin ciki ba sa son wanka, sai su yi kwanaki ba su yi wanka ba. To Allah dai ya sauke ta lafiya. Muna gama class za mu fita mu je wajen supervisor ɗinmu, Fati ta tambaye ni aron kuɗi 5,000. Na ce mata ba ni da cash, na ciro wayata na mata transfer. Da muka je department sai muka samu nata supervisor ɗin baya nan. Ta jira ni na shiga wajen nawa.
Ba mu ɗau lokaci ba don shi ma supervisor nawa fita zai yi, wai suna da meeting. Ni dai tunda ya approving min topic, ya ce in je in kawo chapter 1, na masa godiya na fita. Yanzu gida za ki wuce? Fati ta tambaye ni. Gida zan wuce. Yau ba za ki je restaurant ɗin ba ne? Na faɗa mata ina zuwa aiki a restaurant amma bata san full details ɗin ba. Bestie, bana jin daɗi ne. Kin san idan abin nan ya zo yadda nake komawa, yanzu ma daurewa kawai nake. Ni kuma da nake fama da baby a ciki fa. Sannu maman baby, Allah ya baki lafiya. Na faɗa ina dariya. Maganar kawo sadakin nan yana ta mintsini na in faɗa mata, amma na danne. Idan komai ya tabbata zan faɗa mata. Anguwarmu akwai nisa da nata, don haka ita ta fara shiga keke, na biya mata kuɗi ta wuce kafin ni ma na tsare wani na wuce gida. Tabbas akwai wani abu a ƙasa game da auren Fati, ba kawai laulayin ciki ba ne. Na dai ja bakina na yi shiru. Idan bata faɗa ba, ni ma ba zan tambaya ba. Ai dama cewa aka yi aure sirri ne. Tun ina cikin keke nake jin alamar Aunty Red ta iso. Ina zuwa gida ko kaya ban cire ba, ita na fara dubawa. Gashi nan ta faso da muƙarrabanta baƙi-baƙi, fatsi-fatsi, jaja-jaja. Dama su suke fara isowa, yau ake yin ta. Sannu Ziyada, Baffa Adamu ne ya shigo ɗaki yake gaishe ni. Shigowarsa gidan kenan, ya zo gaida kaka, sai take ce masa ai bana jin daɗi shine ya shigo ɗakin. Sannu da zuwa baba, na yi yunƙurin miƙewa daga kan gadon, ya ce in kwanta kawai. Na koma na kwanta. A wata matacciyar kujerar one-seater da ke ɗakin namu ya zauna. To dole in kira ta matacciya mana, zan iya cewa kujerar tun da na taso nake ganin ta a ɗakin. Rigar kujerar ma ta yayyage har ta tsakiyan kana iya ganin foam ɗin ciki. Ni ne ma nake rufe wajen da wani tsohon zani na. A cewar kaka, wai sadda umma na za ta bar gidan ne ta bar mata kujeran cikin kayan ɗakin ta. Zazzaɓi ne? Baffa Adamu ya tambaya. Ciwon ciki, na faɗa a hankali. Daga dawowa ta gida daga school har na yi gudawa sau uku ga kuma amai, sai yanzu da yamman nan ne ma ya ɗan lafa mini. Allah ya ƙara sauƙi, na amsa da amin. Gobe insha Allahu wakilan Jalal za su kawo sadaki. Na shiru ina jin sa. Na san dai shi kan ba zai yi mini magana irin ta Baffa Lawalli ba. Ina da confidence akan haka. Lokacin da muka yi magana da su ta waya, sun tambaye ni nawa muka yanke musu na sadaki. Sai na faɗa musu cewa su kintata abin da za su biya daga 100,000 zuwa abin da ya sawwaƙa. Shi ne na ce bari in tambaye ki ko hakan ya yi miki. Shi sadaki dukiyarki ce ba ta kowa ba. Idan kin ga akwai wani bayani sai ki yi mini yanzu na faɗa wa shi Jalal ɗin kafin mutanensa su zo gobe. Alhamdulillahi da Allah ya sa nake da baffa irin Baffa Adamu. Baba, abin da ka yanke ɗin ma ya yi, na faɗa a hankali. Hakan ya miki? Ya sake tambaya ta. Ya yi baba, na faɗa a kunyace. Ya miƙe daga kujerar ya ce, Allah ya ƙara sauƙi. Na amsa da amin ina danna kukan da yake taho mini. Hakan da Baffa Adamu ya yi mini ya nuna min ko babana yana raye iya abin da zai mini kenan. Na farko bai ba wa Jalal ni ba sai da ya ji ta bakina, sannan yanzu gashi za a kawo sadaki sai da ya zo ya tambayi ra'ayina. Baffa Adamu, na gode, Allah ya ƙara nisan kwana da buɗi. Yanzu kam hankalina ya kwanta. Mutanen da za su zo gobe ba za su ji kunya ba in dai Baffa Adamu yana nan. Bayan sallar magariba sai ga maman Suwaiba ta shigo gulma. Ta fara yi wa kaka maganar gobe za a kawo sadaki da kayan gaisuwa, ta ga ba a shirya komai ba. Kaka ta tambaye ta shirin me za a yi? Zaman da za a yi gobe ai na maza ne, babu wani shiri da mata za su yi a gida. Ta ce ai bata sani ba ne, ta ce bari ta shigo ta tambaya. Babu wani nan, gulma ne ya kawo ta. Daga tsakanin jiya da yau yaran gidan nan sai shawagi suke a sashinmu saboda su samu labarin da za su kai gulma. Ni da nake fama da kaina ma ina na ga ta taso. Washe gari Asabar haka na tashi duk jikina very weak. Gudawar da nake da amai sun tsaya amma har yanzu ciwon mara bai daina ba. Pain reliever da nake ta afkawa cikina kaɗai yake bani damar jure ciwon. Allah dai ya sa kar yawan shan pain reliever ɗin da nake lokacin period ya jawo mini wata matsalar a mahaifa. Na yi saurin kauda tunanin a raina. Ƙarfe 10 ina kwance bayan na yi wanka na saka ɗaya daga cikin kayan sallah na sai ga kiran yaya Aminu. Tunda ya koma Yola bayan sallah da na faɗa masa batun Jalal ba mu sake waya ba. Sau biyu dai mun ɗan yi chatting sama-sama, bayan nan kuma shi kenan. Ina ganin kiransa sai na ji zuciyata ya wani buga.
Allah ya sa dai lafiya yake kira na ana saura awa ɗaya masu kawo sadaki su iso. Ciki-ciki na yi masa sallama bayan na ɗau kiran, ya amsa muryarsa a ɗan shaƙe kamar wanda yake mura. "Congratulations Ziyada, na ji an ce yau za a kawo sadaki. Ina fatan Allah ya sa miki albarka a wannan sabon rayuwa da za ki fara. Ina miki fatan alkhairi, my favorite sister. Insha Allahu zan zo ɗaurin aure." Yadda yake maganar ka san akwai dauriya a muryarsa. Daga ji ka san yana ƙoƙarin danne ɗacin da ke maganganunsa ne. I guess final goodbye ɗinmu kenan. Final goodbye akan soyayyar da muka taɓa yi wa juna a baya. Kirana da my favorite sister alama ce da ke nuna cewa yanzu kam finally ya haƙura da ni. Sunan da yake kirana kenan kafin mu fara soyayya. Yaya Aminu bai furta yana so na ba ranar da na yi graduation ɗin secondary school da ya kawo mini graduation gift. Daga ranar na tashi daga my favorite sister na koma masoyiya. He supports me lokacin da na faɗi WAEC ɗina, shine ya dinga ƙarfafa mini gwiwa, shine yake zama ya mini lesson. Duk sadda zan rubuta JAMB shi ke dagewa don na yi ta karatu ina solving past questions. Lokacin da na fara applying ABU ban samu ba har na fitar da rai na ce zan yi diploma kawai, shi ne ya ƙarfafa mini gwiwa akan na bari na sake applying wata shekarar. I guess daga yanzu ni da ya Aminu mun closing chapter duk wani abu mai kama da soyayya da ba ta 'yan uwantaka ba. Shi ne best cousin ɗina, ni kuma favorite sister ɗinsa. Abin mamaki sai ban ji zafi kamar shekarun baya da za mu datse soyayyar ba saboda mun gano genotype ɗinmu is not compatible. Like na ji babu daɗi kuma ina jin tausayinsa, amma wani deep sadness da nake ji a zuciyata a baya idan na tuna rabuwarmu da shi sai na ji yau babu ita. Could it be saboda yau za a kawo sadaki na? Could it be saboda na daina son shi? Ko kuma dai zuciyata ta fara maye gurbinsa ne da Jalal? Zan so zaɓen na farkon saboda na ƙarshen abu ne da zai saka ni cikin wahala idan wanda nake ƙoƙarin cusawa cikin zuciyata ɗin ba shi da ra'ayina. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.